الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci talata don ci gaba da darasin mu na littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Imam Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. A yau wannan yammaci na talata wanda ya dace da sha nawa ne ga watan Bature? 17 ga watan Bature kenan, watan Mars, wata na uku a wannan shekara ta 1998, wanda ya dace da yammaci na kuma 19 ga watan Zulqa'ida, wata na 11 a wannan shekara ta 2018. Yau za mu tashi babul ani, darasi na uku. Na faɗa na je darasi na uku. Yau za mu tashi babul ani. Ina fatan muna biye da mai littafi. Farko sai kitabun tahara. Ya ware ɓangare ne guda don yi magana akan tahara, haka ne ko? Ma'ana tsarki. Karkashin wannan sun yi rassa na ƙasa, sun yi babul miyah, babin da yake magana game da hukuncin ruwa, da kuma magana hukuncin ruwa, ruwan teku, ruwan rijiya, da ruwan da ya shafi da najasa, da wanda bai da ruwa da najasa ba, da kaza da kaza, har zuwa dai inda muka tsaya jiya. Yau kuma sai kawo wani reshe na biyu ƙarƙashin kitabun tahara, sai ke babul aniyat. Babul aniyat, idan an ce al'aniya, ana nufin dukkan wani abu da ake iya zuba ruwa don a yi amfani da shi ko alwala ko wanka, kamar koko, kamar kasko, kamar bokiti, kamar roba, duk zai ɗauki ma'anar al'aniya. Kun fahimta ko? Babul aniya. An Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu ma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافهما. أو رواية: ولا تأكلوا في صحافها. An gane ku? فإنها لكم في الدنيا ولكم في الآخرة. متفق عليه. An Huzaifa bin al-Yaman, an karɓo wannan hadisi daga sahabin nan Huzaifa ibn al-Yaman. Shi Huzaifa sahabi ne, haka babansa al-Yaman sahabi ne, su biyun duk sun dace da sahabantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ake wa kambe cewa sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi na zama ya gani da shi, ya ba shi labaran waɗansu al'amurra, ya keɓance shi da su saɓanin sauran. Kala, Huzaifa ibn al-Yaman ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: la tashrabu fi aniyati dhahab, kada ku yarda ku sha ruwa a cikin koko ko a cikin kofi na zinari, wal fiddati, da na azurfa, wala ta'kulu fi sihafihima, kada ku yarda kuma ku ci abinci a cikin tangaraye ɗin da aka yi su da zinari ko azurfa, wato cikin tangara ko cikin dish ko cikin tire ko ma wani irin mazubin abinci ne wanda aka yi shi da zinari ko da azurfa, baya halatta musulmi ya ci abinci cikin sa. Ha kuma dukkan wani abinci da ake iya zuba abin sha a sha, ko ne shi ko ne da aka yi shi da zinari ko da azurfa, baya halatta musulmi ya zuba abin sha a ciki ya sha. Annabi ce: la ta'kulu fi aniyati zahabi wal fiddati wa la ta'kulu fi sihatihi. La tashrabu, la ta'kulu. An hana sha, an hana ci. Kun fahimta da kyau? Sihaf jam'i ne na sahfa. Sahfa a larabci shine suke kira akushi. Za mu iya fassara shi da akushi, domin sahfa shine wani kwanon abinci wanda zai iya ƙosar da mutum biyar zuwa abin da ya sama, mutum biyar dai za su iya ci. Sai a taƙaice da sahfa shine duk abincin abinci ko ne, ko tire ne ko kwano ne ko roba ce, matuƙar na zinari ne ko na azurfa ko baya halatta mutum ya ci abinci. Sai annabi ce: fa innaha lahum fid dunya, domin su waɗannan Kofuna da aka yi su da azurfa ko zinari, da kwanukan da aka yi su da azurfa ko zinari, fa innaha, su waɗannan al'amuran, lahum fid dunya, nasu ne a nan duniya, nasu suwa kafirai kenan. Wa lakum fil akhirah, naku ne a lahira, suwa mu'minai. Fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Hadisi kuma muttafaqun alaihi, al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito shi. Makwalar hadisi a duniyar hadisi shine abin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi a kai, ya fi kowanne inganci a duniya. Daga nan sai abin da Bukhari ya kaɗaita da shi, shine na biyu wajen daraja. Daga nan sai abin da Muslim ya kaɗaita da shi, shine na uku wajen daraja. Daga nan sai abin da aka ruwaito shi bisa ga sharaɗin Bukhari da Muslim. Ba Bukhari da Muslim suka ruwaito su kai tsaye ba, sai dai marwaicin ya bi salon riwayar Bukhari da Muslim a riwaya, shine na huɗu. Daga nan sai abin da marwaci ya bi tsarin Bukhari kadai. Daga nan sai abin da marwaci ya bi sharaɗin Muslim kadai. Daga nan sai abin da wani malami ya rawaito ba Bukhari ba, ba Muslim ba, bai kuma bi sharaɗin Bukhari ko Muslim din ba. Ya zama martaba guda nawa kenan ta hadisi? Martaba guda bakwai da hadisi sahihi. Kowanne sahihi ne, sai dai wannan ya fi wannan daraja, wannan ya fi wannan daraja, wannan ya fi wannan daraja. Amfanin gane wannan maratib na hadisi sahihi shine inda ta'arud, idan an samu hadisai guda biyu, ɗaya ya ce kaza, sai ɗaya ya ce ba haka ba, wannan ingantacce, wannan ingantacce, kuma kowanne za a aiki da shi, kuma kayi kayi ka jam'i kai aiki da su ka kasa, dole ka rinjayar da ɗaya akan ɗaya. To sai ka rinjayar da muttafaqun alaihi akan wanda Bukhari kaɗai ya rawaito, ko ka rinjayar da wanda Bukhari ya rawaito akan wanda Muslim ya rawaito, ko ka rinjayar da abin da ya kasance akan sharadin Bukhari sama da wanda aka rawaito shi akan sharadin Muslim. An gane ko? Shine ke cewa marwiyi zaini fal Bukhari fama li Muslimin fama hawa shartahuma fa shartu awwal thumma thani aw hawa, hatta zuwa ƙarshe, kamar da Imam Sufi ya bayyana cikin Alfiyatu Sufi. A taƙaice hadisi ne wanda yake makwara wajen inganci. To abin tambaya, menene dangantakar wannan hadisin da kitabu taharati? Menene dangantakar wannan hadisin da wato ainihin babin da yake magana a kan tsarki? Nan ba a magana alwala, ba a magana wanka, ana magana ne a kofin shan ruwa na zinari ko na azurfa ko? Ana magana a kan kwanon cin abinci da ake yi da zinari ko da azurfa. Annabi ce kar ku sha cikin sa, kar ku ci a cikin sa. Fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Menene dangantakar wannan hadisin da wancan? To a dangantakar ta shine suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana ci ko sha ƙarƙashin waɗannan al'amura. To yanzu abin tambaya a nan gurin shine, shin za mu takaita ne akan haramcin ci da sha kaɗai, ko kuma a'a, dukkan wani dangin amfani ma bai halatta ba kai musulmi ka yi da kofin zinari ko na azurfa ko kwanon zinari ko na azurfa? Idan muka ce za mu takaito akan ci da sha kaɗai wanda shi hadisi ya nassanta, wannan na nuna kenan ya halatta kwanon zinariya ko na azurfa in zuba ruwa a ciki in yi wanka, in zuba ruwa a ciki in yi alwala. Don wannan ba ci ba ne, ba sha ba ne ba. Abinda ko Annabi ya hana, ya hana ci ne ko ne ko sha. Sai wasu malamai suka ce a'a, lallai Annabi ya hana dukkan dangin amfani ne, sai dai lafazin bakinsa yana nufin ci da sha don saboda su ne mafi muhimmanci cikin dangin amfani da mutane ke yi. Amma ban da su ma kowane irin amfani, kamar zuba ruwa ka yi alwala, kamar zuba ruwa ka yi wanka, shi ma baya halatta a cikin kofin zinari ko kwanon zinariya. Wannan shi ne dangantakar kawo wannan hadisi a babin tahara. Musamman tun da shi Ibn Hajar al-Asqalani mutum malami ne dan mazhabin Imam Shafi'i. Su a mazhabar Imam Shafi'iyya suna fada da wannan hadisi, su ce alal hakika nassin hadisi yadullu ala tahrim al-akli wa shurbi fi aniyati adh-dhahab wal fidda. An gane ku? Ya nussu ala zalika nassan. Sai suka ce wa yadullu ala tahrimi baqiyati al-isti'malat, dukkan dangin kayan amfani ma baya halatta a yi da kofin zinari ko na azurfa.
Da haka sai kawo wannan hadisin a nan gurin don ya nuna haramcin baya halatta ko yi alwala da ruwan da aka zuba cikin kofin zinari ko ba za ka sa ruwa alwala cikin kofin zinari ko kwanon zinari. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine dangantakarsa. Amma a hakikalin gaskiya ra'ayin sauran malaman da ba na mazhabin Shafi'iyya ba shi ya fi ƙarfi. Annabi abin da ya hana mu a ciki shi ko sa, amma nasi bai zo ba akan cewa ban da sauran amfani. To wannan ci ko sa da annabi ya hana a yi a cikin kofin zinariya ko na azurfa, a saboda ne menene yasa, menene illatu tahrim? Shin annabi ya haramta saboda idan an sa a zuwa ciki ya zama najasa? Ko kuma annabi ya haramta dan saboda zinari da azurfa su ne mafi tsadar ma'adini da ake haƙowa a ƙasa, yin amfani da su ta wannan hanya zai zanto kamar ɗan adam zai rinka jiki da kai, zai sa ɗan adam girman kai, zai sa shi alfahari. Shi ne wanda suka ce saboda wannan alfahari ko don saboda wannan girman kan da ɗan adam zai ji ya sa annabi ya haramta. Ala kulli halin dai kun fahimci ma'anar hadisin da kuma dalilin da ya sa aka kawo shi a wannan gaba.
Idan muka gane illar tahrim saboda fifiko na ɗan adam ne, zai fifita sauran mu'amala.
Zai shiga sauran kayan amfani ba, ta yadda idan mutum yake zai zuba ruwa kuke alwala ne, shi ma wanda ya zanto an hana shi saboda wannan. Wannan idan mun gane ilmin tarihi wannan kenan. In mun yi sallah ma wanda shi da ilmin tarihi. Saboda kun san illa don gudu da at-ta'lil fil ahkam, a ce Allah ya shar'anta kaza saboda kaza, ya wajabta kaza saboda kaza, ko ya haramta kaza saboda kaza. Ambaton illa ɗin nan iri biyu ne. Illa ko ta zanto mansusatun shar'an ko ta zanto mustanbata. Illa da nasi ya shar'anta ta cewa Ubangiji ya shar'anta kaza ne saboda kaza, to wannan ita ce illar da kowa zai faɗa kai tsaye, ba wanda ya ce masa musu. Amma illar da istinbatin ta aka yi, wani ya iya maka musu. Shi ya kalato wata illar ya ce illar ita ce kaza, ko kuma ya kalato wata kishiya ta kuma ba wanda zai iya kayar da wani a cikin ku, inda a cikin ku ba wanda yake da nasi karara. An fahimta ku? Yanzu kamar misali in ƙara wa fayyace mana da abin ya fito karara. A Ubangiji ta'ala ya haramta yin riba, riba ta tafadul. Ko ta riba ta tafadul, riba ta fifiko. Shi ne in sayar maka da wani abu mudu ɗaya kan ka sayar ka bani naka, naka ɗin da ya kawo ban da nawa, in baka mudu ɗaya ka bani naka mudu biyu. Kamar yanzu misali, in ce ga shinkafa 'yar Amurka kilo 2, ka bani taka 'yar Najeriya, 'yar Bakolori, ko 'yar Kura, ko 'yar Ɗagwai, ko 'yar Garko. Nan ne ne kuma ana shinkafa, ban san na wajen da ke ne. To, 'yar da gata ta Amurka kilo 2, ka bani shinkafa 'yar da kuma kilo 4, duba cewa ta Amurka ta fi wannan. Kaga shari'a ai ba ta da wannan ba. Dole ko mun cin shinkafar Amurka, in na baka kilo 2, dole ne ma in karɓi kilo 2 ta ko ɗan gaske ko ɗan ina ce ma dai kilo 2 zan karɓa. Baya halatta mu yi fifiko. To wannan rashin fifikon a kan shinkafa na su bai zo ba, a kan ababen da suka zo dangin ababen da annabi ya ambata. الذهب بالذهب، الفضة بالفضة، الشعير بالشعير، الملح بالملح، التمر بالتمر، البر بالبر. Ababen guda ne kenan shida. Idan zan sayar maka da zinari, ka sayar min ka bani zinari, ko in baka azurfa ka bani azurfa, ko in baka sha'ir, wani dangin kayan abinci ne kasan Larabawa, kai ma ka bani sha'ir, ko in baka gishiri, kai ma ka bani gishiri, ko in baka dabino, kai ma ka bani dabino, ko in baka alkama, kai ma ka bani alkama. Dole baya halatta sai ya samu sharuɗa guda biyu. Sharaɗin farko, mislan bi mislin, sharaɗi na biyu kuma yadan biyadin. Abin da ake nufi da mislan bi mislin, in baka kilo 2 na gishiri, ka bani kilo 2 kai ma na gishiri. In baka kilo 2 na alkama, ka bani kilo 2 na alkama. Ko da alkamar ka ta sha bamban da tawa, annabi ce bai halatta mu sayar ba sai dai daidai wa daida, adadin abin da na baka shi za ka bani. Kuma ya zanto yadan biyadin ne, hannu da hannu, in ba ka kuma in karɓi naka. Ba ka halatta yanzu ce wani da shinkafa ina da ita mai kyau, yar Amurka, sai dai ni na gaji da shinkafar Amurka. Kai kawo mun taka yar sai ka ce to ka san annabi ya ce dole sai daidai wa daida, ka bani ka kwano 5, ni ma in kawo maka kwano 5, sai na yadda. Sai na kawo kwano 5 na ba ka, sai ka karɓa. Sai ka to Ka shiga gida ka ɗauko mata ta, sai ka shiga da tafin ka ajiye, sannan ka ɗauko ka zo ka bani. Idan mun yi haka mun yi riba a musulunci. Sai dai in riƙe ta a ƙofar gidanka, ka je gida ka ɗauko taka, in miƙa ma ka miƙa mu ya ban fiye da kun fahimci da kyau? To nasi ya zo kan ababe guda shida kadai. To da nasi ya zo kan ababe guda shida kadai, kaga dawa ba ta cikin wannan ababen guda shida da annabi ya ambata. Shinkafa ba ta cikin, gero ba ya cikin, maiwa, wake, gyaɗa duk ba sa cikin ababen nan guda shida. To shin za mu iya riskar da su da waɗancan ababen guda shida da su ya zo, ko sun sai ya ce ya halatta mu da su ta koyawa mai da dama tun da su ba musu ba su ne nuna ba? To sai malamai suka ce za mu riskar da su da aka rabu da su, ko kun san me yasa aka sa aka haramta riba a can? Sai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce abin da yasa aka haramta riba a cikin waɗancan ababen saboda kasancewa ana aunawa da mudu. To idan muka ce illatul tahrim shi ne aunawa da mudu, kenan dukkan wani dangin abin da wajen lokaci auna shi ake da mudu, shi ma na sai kan suka ce a'a, ba awo da mudu ba ne ba. Abin da yasa aka haramta riba a cikin su dan kasance wasu dangi ne na kayan abinci. A cikin abin da yake baya cikin kayan marmari, kayan abinci ne, shi ma baya halatta a sayar da shi bisa ga tsarin da aka haramta waɗancan. Ta yi suke saɓani wajen fayyace illatul tahrim. To sai wannan ya gadar da saɓani wajen dangin kayan abin da ba za su shiga ko ba za su shiga ba, sai sa ake samun saɓani wajen malamai. A taƙaice dai illa ya yan uwa ku fahimci cewa illa iri biyu ce: illa mansusatun da kuma illa wanda take mustanbata. Illa mansusa wanda nassin Qur'ani ya nuna ta. Yanzu Ubangiji ta'ala ya halicci mutum da aljan. Menene illa da ta sa Allah ya halicci mutum da aljan? Saboda ne bauta. Da ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa, kaga nan illatul khalqi kenan, illatul khalqi la al ibadatu. Sannan Ubangiji ya halicci sama, ya halicci kasa saboda me? Ne hikimar? الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Akwai illar halitta sama da ƙasa dan Allah ya nuna muku manya-manyan sifofinsa guda biyu, sifa ta kudura da sifa ta mai ta ilimi. Ai ko katin gida ka gani kamar karanta hotel ɗin nan, kai ka riga ka san ba ƙaramin injiniya ba ne ya tsaya wajen wannan ginin, ba ƙaramin architecture ba ne ba wanda ya tsaya kuma wajen mai zaɓe. Lalle na da wata katuwar takardar shaida da experience wajen wannan aikin. Inda a ce sabon shiga ne, ɗalibi ne ya fara ɓangaren architecture a makaranta shekara guda biyu kalma aka kore shi, zai iya zama ne? Saboda ilimin da bai iya zama wannan ba. To idan ka ginin sama sai ka san cewa lallai cikakkiyar kudura da cikakkiyar ilimi ne yasa aka samu kaiwa ga kera ta. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in. To bayan mun tafi yawo, bari mu dawo. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يشرب في إناء الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. متفق عليه. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يشرب في إناء الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama take cewa qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tace manzon Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: allazi yashrabu fi ina'il fiddati, dukkan wanda yake shan wani abin sha a cikin kofi ko koko na azurfa, inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannam, sannan yana kwankwatsar wutar jahannama ne a cikin sa. Ma'ana wannan kamar razani ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke yi ga waɗanda suke shan abin sha Cikin kofin zinariya ko na azurfa, cewa kamar mutum yana kwankwadar wutar jahannama ne a cikinsa. Wato zunubi na jiransa, azaba na jiransa, matuƙar bai tuba ya yi istighfari ya koma ga Allah ba. Na fara da.
A halin yanzu, a yadda Allah Ubangiji ya hore ma wasu daga ciki wanda suka fi wajen karatu haka, wanda suka fi yin karatu haka. To, sau da yawa a waɗanda abokan su can suna amfani da irin waɗannan kayan sarautar na zinari don su masa barko ko su girmama su. Za su kawo kamar irin abin sha, ko kuma an ɗan tafi ya ɗan kira ka wani liyafa a kawo maka abin sha ko abinci. Ya za mu yi mu kauce ma irin waɗannan ɗan uwanmu wanda suke shiga dangane da
Wannan abu ne mai iya faruwa, ba ma sai an tafi da ko a nan gida Najeriya, in mutum na hulɗa da waɗansu manyan mutane ko manyan attajirai ko waɗanda suke can kusa da fada, ina nufin fada da shugaban ƙasa, waɗansu da manyan mutane, idan za a iya gayyatar ka cin abinci sai ka je ka ga tangaran ɗin na zinariya ko cokalin na zinariya ko irin ɗan ƙaramin teaspoon ɗin, ɗan ƙaramin ko cokali na zuba abin da zai ga shi ma na zinariya. Wannan na gani da ido na a gidajen waɗansu attajirai da waɗansu sauransu. To ya mutu. To amma kai da kake tambaya wannan a ƙasar waje ne, ka je kana karatu a waje ko wani aiki ya kai ka sai wani abokin ku zuwa maka liyafa, sai ya kawo maka abinci a cikin irin waɗannan ababen da sauransu. Ta yaya za ka yi ka kuɓuta daga wannan? Allah ba suka faɗa maka ba, ka yi cewa ga yadda tsarin addini ka yarda da abincin kana so, amma ka a zuwa ma a irin kwano kaza, a kwano iri kaza, sai ka nuna masa dalilin da yasa wannan wani abu ne mai kima, wani abu ne mai daraja daga cikin ma'adanai, ka yi masa bayani don ya fahimci cewa karantarwar addinin ka ce, ba wai ka wulaƙanta shi ba ne. Wato har kullum kada mu ɗauki wani abu na kar in kunyata abokina ko in kunyata abokin mu'amala ta, wannan ta zama larura na in saba wa Allah ko in saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Galibi musulmi na da rayuwa sai da wanda ba musulmi ba ya jin kunyar ya bayyana koyarwar addinin sa a sarari wa, amma sai kana jin tsoron kar ka bayyana da koyarwar addinin ka sai ake kana cikin fanatics, kana cikin fundamental. Saboda haka ne sai ka yi kwane-kwane dai, larura ce, ba komai, a tafi abin da sauransu. A gaskiya da ke cewa wannan kalmar da bayani cewa ba wani kanta kuma nufin ba, amma a tsarin koyarwar addini na ga al'amuran. Wannan kuma sai mutum yana da wannan jarumtar, ba kowa ne ke da wannan jarumtar ba. Amma wato wannan ta sa wani malamin ne ya ba mu labari, ya je, sun je wata ƙasa da sun je ƙasar Sweden wani aiki, wata ziyara ta kai su. To ya ce lokacin da ya zo filin jirgin sama za su yi tafiya, sai jirgi ya ɗan yi latti ba su tafi ba, lokacin sallar azhar ya yi. Su kuma su biyu ne suke tafe tare da juna don musulmi ne. Saboda haka suna son su lokacin sallah ya za su yi sallah. Suna ta ɓoye-ɓoye na za su yi sallah. Sai ɗayan daga cikin su ce, ai ina ganin ma ga wani ɓoye-ɓoye ba a fili za mu ko sai ni suna sallah. Ya sai ni jirgin sama a ƙasar Turai kana kiran sallah ba ka isa kallon mu ba. Yace wallahi sai an kira ka sai. Kawai sai ya sa kiran sallah ba na iya. Mutane suna layi wajen awon kai sai an kiran sallah, sun zo sabon sauti ko da ke da ruwa da ake duk iya kafin ana sallah tare kan da kiran sallah. Da ya kammala kiran sallah sai ga wani mutum ɗaya ya zo, sai suka cika su uku, ba su san ko daga ina yake ba, ya kai cikin sallah. Liman ya wuce, liman abin da ya sani ya ce mamuɗinsa mutum biyu, ya ce amma wallahi da ya sallama ya yi assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce sai ga mutum sama da 30 sun zo sun sallah sallah. Sai mutum ya fi tsaye a cikin matattu. Ba kowa ya tsira. Idan ka ce addinin ka ba wai tashin hankali ko rigima ake buƙata ba, sai ka nuna ga yadda addinin kake kuma ga yadda ko saƙon ka yake. Na gudanar da rayuwar jama'a, to ko musulmi ne za su gabatar da wannan proposal ɗin da duniya. Socialism ya rushe bayan ya shekaru 70 yana cin gajiyarsa, don bai dace shugabanci ɗan adam ba. Capitalism ya rushe, Demokarasi yanzu ba da makaman nukiliya ya ce za su kariya. Inda tsari ne da ya dace da rayuwar bil adama, zai buƙaci sai an gane takobi, zai buƙaci sai an yi barazana da makamin nukiliya. Amma duk abin da sai da aka gaza makamin nukiliya, aka saki makamin kamfanin suka aka ce ko karɓi demokarasi ko a yi muku kaza, a sai bai dace da rayuwar bil adama ba, tun da kaga ake yi karɓa. To kaga musulunci ne dace da rayuwar bil adama, amma musulmi sun kasa gabatar da shi ga duniya don su karɓa ta hanyar maganganu da ayyuka. Allah ya fahimtar da mu. Wa alaikum salam.
Bayan ya yi bayani shi aikin nashi ne dama cikin hannu. Amma abincin da aka samu a zinari ɗin ya aka ɗauka aka mai da kwano.
Ya halatta. Dama abincin ai baya da gaskiya, ba wani mutum ya aiwatar da shi ne ga abincin cikin kwanakin da aka samu. Amma in shi da aka ji babu wani laifi. Ai bai da gaske ba ko ba ta aka zama wani ba ko ya zama wani abu daban. An fahimta ko? Yanzu ya halatta kwano.
Ba cika amfani da ina da zinari ko azurfa ba. Yawanci gold ko
Kamar ne ai zinari dukkan su da wannan da gold da kuma da ne su a dukkan su ake tsari da zinariya. Sai dai ko shi ai grade grade ne, mataki mataki ne, wani ya wani daraja, wani ya wani daraja. Kasancewar wani ya wani daraja baya kore sunan ya zama zahab. Ka ga da ko? وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دبغ الإهاب فقد طهر. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دبغ الإهاب فقد طهر. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas. Ibn Abbas shine Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin al'abadila. Akwai sahabban da ake kira al'abadila saboda kowanne sunan sa ya fara da Abdullahi, sai dai sunan mahaifi ya canja: Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr, Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Mas'ud. Al'abadila. Abdullahi dan Abbas wato dan babban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah kira da muke tabbata gare shi ya ce: idza tubiga al-ihab faqad tahura. Idza tubiga al-ihab, idan an je mai fata, faqad tahura, hakika ta tsarkaka. Wannan hadisi akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa inda al-arba'ati, a wurin malaman hadisin nan ko guda huɗu sun ga lafazin hadisi: ayyuma ihabin dubiga, ƙarshen sa faqad tahura. A maimakon idza tubiga al-ihabu yake cikin riwayar Muslim, su a riwayar su ayyuma ihabin dubiga, dukkan wata fata da aka jeme ta, faqad tahura, ta riga ta tsarkaka. An fahimta ku? Wato ko da akuya ta zama mushi, ko da rago ya zama mushi, ya halatta ka fefe ka ɗauki fatar ka amfani da ita, dai idan an jeme ta tsarkaka, naman kuma ka binne don ya riga zama mushi, bai halatta ba. Ba wai sai in sharafi ba ne ko saniya, ba wai sai sharafi ba ne ba cewa ba a amfani da fata sai ta ragon da aka yanka. Ragon wanda ta buge a halin yanzu kana fara da yawa duka asarar nama, asarar fata kuma, to sai ka sai shi, sai a zubar da naman inda waɗansu ba za su gani ba, a binne cikin ƙasa. Fatar kuma idan aka binne ta a yi amfani da ta, wannan ya halatta. Shi ne ayyuma ihabin dubiga, ku yi haƙuri tukuna yana zuwa, ayyuma ihabin dubiga faqad tahura. To menene dangantakar wannan hadisin da babu tsarki? Ba da saboda za a yi sallah akan ne akan fatar. In mun ce fatar da aka je ta zama da gaskiya, ta ga halatta a yi sallah akan kenan ko? In mun ce ba ta zama da gaskiya ba, ba. Wannan dangantakar farko kenan. Akwai abin da ya wannan fitowa fili shi ne karta. Fatar da aka je ta za a iya karta da ta a zuba ruwa su zama wurin ajiyar ruwa.
Idan mun ce ta tsarkaka, ta ga ruwan da ke ciki za a ɗauka a yawa da rabi a yi wanka ne. In mun ce ba ta tsarkaka ba, ta ga ba za a yi haka da shi ba. An fahimta ko? Da sauran dai ababai da dama da za su iya shiga. Wannan shine alaƙar wannan hadisi da kuma kawo cikin kitabun sahara. To me kace malam?
Sannan kuma yake ita wannan fata idan sun wuce za ta fi da aka ɗauka za a yi zakka a yi amfani da su.
Eh. Eh. Eh, ai inda nan yake magana sahura ta riga ta tsarkaka, to dukkan tsarkakakken abu za ka yi amfani da shi wajen sayarwa kuma ka amfana da kuɗin, amma da ƙarfin ka ne ta kafin ka sayar. Shi ne abin da wai abin da malamai ke cewa, suka ce babu abin da ya fi wahala a duniya illa tafsirul wahid. Abu na fili kuma kai a ce fassara mana shi. An gane ko? Yanzu da mutum ya tambaye ka menene ruwa, har gara mutum ya tambaye ka menene kunun kanwa. Kunun kanwa ai yana abin da ake da gara, amma da yake menene ruwa, ya za ka fassara masa? Ruwa ne ruwa. Fassara abu na sarari sai ka ga jiwa abu ne sarari. Abin da yake nufi da jiwa, dan uwa, fata ta rago idan an saya ko ta wani abu, idan za a gudu da ta zama gudu, wannan cikin fada ana sallah ba ana tafe ta ba, a kamata a zo a sa gangara ta da menene da menene a kwaba dan a jere ta, wannan shi ne jima.
Fatan dole sai abin da ya halatta a cikin kuma
Dukkan abin da ya halatta a ci, wannan dama an riga an yadda fatarsa idan aka ɗauka aka je ta ko da ya samu mutu. Amma abin da bai halatta a ci naman sa ba, sai aka ɗauki fatarsa aka je, shi ya halatta ya amfani da ta ko bai halatta ba? Haka ba da suka ce dan su ga su jami'i da ta umumi, ayyuma ibadin duka faqad tahura. Kun fahimta ko? Wa alaikum salam.
Malam, game da bayanin da kai cewa idan aka yake misali a motar kara a ko da rago in aka ce wato ana so a yi amfani da fatin sa, nama sai a zuba a inda mutane za su ɗauka, a nemi wuri inda za a tona rami a cikin da cikin shi a cikin bawa. Mu muna da wata al'ada wanda in za ka samu ko na saniya ko na wani abu, sai a je ma a nemo farauta ma haka su zo su ɗauka. Shi ne ke son tambaya ne, shin bai halatta ba ne wasu a kirawo zai su ɗauka?
Bai halatta ba. Bai halatta ba. وعن سلمة بن المحبق رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دباغ جلود الميتة طهورها. وعن سلمة بن المحبق رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دباغ جلود الميتة طهورها. An karɓi hadisi daga Salama ibn al-Muhabbiq, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: دباغ جلود الميتة, je mai fata ta mushe, tuhuruha, wannan shine tsarkin fata. Da zaran an je mai ta, ta riga ta tsarkaka. Maliki sahaha Ibn Hibban al-Busti ya inganta wannan. Wa an Maimuna radiyallahu anha qalat: مر النبي صلى الله عليه وسلم بشاة يجرونها، فقال: لو أخذتم إهابها. فقالوا: إنها ميتة. فقال: يطهرها الماء والقرظ. أخرجه أبو داود والنسائي. Wannan hadisi an karɓo shi daga Maimuna, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Maimuna bint al-Harith al-Hilaliyya. Asalin sunan ta da Barra, sai Annabi ce daga yau sunan ki Maimuna. Wannan Imam Bukhari ya kawo a cikin Adabul Mufrad, babin halaccin canza suna ko da mutum ya girma.
Idan aka sa mutum suna da bai canza, da bai dace da shi ba, ko bai dace da musulunci ba, ko da bayan ya girma ya halatta ya canja, rana ɗaya sai canja, ko ba sai sake yanka rago ba. Tunda Maimuna da sunan ta Barra, to sunan Barra akwai tsarkake kai a ciki. Allah ya ce suna ta ko a kusa dai da an ce Barra ana nufin mai da'a. Da aka nufi ke da yawa sunan ki Barra ba, sunan ki Maimuna. Wata ta zo aka ce me sunan ki? Ta ce Asiya bil ayn wa sad. Kaga da an ce Asiya da ainun da sadun ka zo mai sabo kenan. Sai annabi ce daga yau sunan ki Jamila. An gane. Annabi ya canza mutane da dama suna idan ya ga sunan su bai dace ba, ko akwai tsarkake kai, ko akwai wani abu dai wanda yake ma'ana mara kyau, sai annabi canza. To sai suka ce wannan ya nuna kenan halaccin canza suna ko da mutum ya musulunta ko da ya girma. An gane ko? An karɓo hadisi daga Maimuna kala tace marra nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi shatin yajuruna. Annabi ya zo ya wuce ya samu waɗansu mutane da wata akuya yajuruna ha suna janta. Wato mushe a akuya ta mutu suke janta don su je su jefar da ita. Fa qala, sai annabi ce law akhadtum ihabaha, ina ma a ce kun amfana da fatarta, ina ma ku ɗauki fatarta. Wannan lauɗin wato lauce ta habibiyya wanda ake amfani da ita don zaburar da mutum, ba lauce sharfiyya ba. Kun san lau tana da babuka da dama, ko ta zanto sharfiyya, ko ta zanto tahdidiyya, ko ta zanto wato wanda ke rafin abin da ke kafin da abin da ya biyo bayan sa. Amma da wannan ta zaburar sa. An gane ko? Bi ma'ana Allah a sarkin ihaba shi ne ma'anarsa, ina ma a ce kun ɗauki fatar kun amfani da ita. Fa qalu, sai suka ce inna hadaita mun ce aya ce. Fa qala, sai annabi sai yutahhiruha al-ma'u wal qarad, ai da ruwa da bagaruwa za su yi tsarkake ta. Al-ma'u wal qarad, al-qarad ba shi ne abin nan ba, bagaruwa ana jima wannan sinadari da ake jima. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Wa duk wannan dai hadisi yana da bayan abin da wata hadisan suka nuna shi wannan ke nuna. وعن ابي ثعلبه الخشني رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، انا بارض قوم اهل الكتاب، افناكل في آنيتهم؟ قال: لا تاكلوا فيها الا ان لا تجدوا غيرها فاغسلوها وكلوا فيها. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Tha'laba al-Khushani, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. قال يقول: قلت يا رسول الله، لا يا manzon Allah, inna bi ardi qaumin ahli kitab, mu muna kasancewa wani lokaci a ƙasashen waɗansu mutane da suke ma'abuta littafi, Yahudu ko Nasara. Za mu samu kanmu a ƙasar, ko tafiya ta kai mu, ko fitanci ya kai mu, ko wani abu. A fada a kuma fi aniyatihim, shin ya halatta mu ci abinci a cikin kwanukan cin abincin, a cikin tangarayen da suke cin abinci da su? Ya halatta mu ci abinci a kwanukan su na cin abinci? فقال: لا تأكلوا فيها. النبي ce a'a, kar ku ci abinci a kwanukan cin abincin su. Wani sabon aiki kenan kuma. Kar ku ci abinci a kwanukan cin abincin su illa an la tajidu ghayraha, sai dan kun bincika ba ku samu ba, dole sai nasu. Tafsiluha, to sai ku sake wankewa, kar ku yadda da wankin su, duk tsaftar su sai ku wanke, wa kulu fiha, sannan ku ci a cikin su. Wato kenan Yahudu da Nasara ba za ku ci abinci a kwanukan su ba. Abin da yake nufi da kwanukan su, kwanukan su mallakar su na gida da suke amfani yau gobe da su, ba kwanukan su da suka kera ba. Don kwanukan su da suka kera aka kawo kasuwa sun zama hukuncin naka, da kawo kifi sai ka ci gaba da amfani da shi dindindin. Amma kwanan su na gida wanda shi ne na cin abincin su na yau da gobe, tangarayen su na gida wanda suke cin abinci yau da gobe, cokulan su na gida da suke amfani da su yau da gobe, shi ne annabi ce ba za ku ci ba, matuƙar su Yahudawa ne ko Nasarawa ne, ba za ku ci abinci ba a cikin kwanukan su, wato ko tangarayen su, sai dai in kun nemi kwanon kun rasa, dole sai wannan, to ku wanke sannan sai ku ci abinci.
Za ku ce salamu alaikum ba iya. Ya ku yi farko ina kan kowane hadisi bari mu kulla alaka tsakanin su da babu. Yanzu ne dangantakar wannan hadisi da kitabut tahara? Dangantakar wannan hadisi da kitabut tahara shine idan aka hana mutum abinci a cikin kwanukan Yahudu ko Nasara, an gane ko? Shin hana cin abinci kadai ko kuma hana ko da amfani da su ta wajen hanyoyi ba cin abinci ba? Kamar misali, mu zuba ruwa a cikin kwanan su ko butar su ko bokitin su, mu ce za mu wankan janaba da su, ko mu ce za mu yi alwala da su. Kaga wannan ba cin abinci ba ne, ba kuma shan abin sha ba ne, amma dai mun yi amfani da kwanan ta wata hanya ta dangin kayan amfani. Nassin hadisin Annabi dai abin da ya hana mu shine ne cin abincin ko shan abin sha. To shi yasa waɗansu malaman sai suka ce banda ci da sha ba, dukkan dangin kayan amfani da ake yi da kwano ba za ku yi da kwanukan su ba, sai fa in kun rasa to sai ku ɗauka ku wanke kafin ku yi amfani da shi din. Waɗansu kuma suka ce a'a, mu muna nan a daidai inda nasu ya tsaya, abin da nasu ya hana shine ci ko sha, amma don mu zuba ruwa a cikin butar su ko mu zuba ruwa a cikin bokitin su, mu yi wanka da shi, mu yi alwala da shi, mu yi duk abin da za mu yi da shi, wannan nasi bai hana ba. Abin da nasi ya hana sai mu dakata a kai. To shi Ibn Hajar inda ɗan Shafi'iyya ne, har kullum yana bin mazhabar su ne wajen sai kawo hadisin dan mazhabar suna hujjar shi a wannan babu, da haka sai za a hadisin a wannan babu. Kun fahimci ne matsala da kyau ko? To don saboda haka ne alal hakika abin da nasi ya hana shine ci ko sha, amma nasi bai hana sauran amfani da kwanukan su ko wani abu makamancin wannan ba. Kamar yadda idan mun ga dama za mu iya kafa hujja da hadisin abin da sauransu, wani hadisi cikin Sahih Muslim wanda yake nuna Annabi ya yi amfani da ko ya tabbatar da yin amfani da salkar da ake zuba ruwa a cikinta, wanda wannan salkar ta wata mata ce mushrika ba ta riga ta musulunta ba. Yana gaba? To yana nan cikin nan kenan ko? A wato shi. To wani ƙyale sai mun zo kai shi. A taƙaice kun bai wannan ko? To ba ma san ba, ba su wani kan ba zama da nan yau ba. Na.
Ƙarin bayani ne a cikin wannan. An yi magana a kan ahalin kitabi. Su ne kaɗai ya shafa ko kuma ko da mutum na bin addinin su wannan hukunci ma ya shafe su?
Ko da yake da dole.
Misali, a musan Yahudu da Nasara. Misali a ce kamar Kiristocin mu na yanzu wanda ya shafe su. Wannan hukuncin duka ɗaya ne a su?
Bai dama shi ne ba farkon ahalin kitab ba. Dama wa ya fitar da su? Ba wanda ya fitar da su. Waye ya fitar da Kirista daga cikin ahlul kitab? Ko Jew yanzu so Benjamin Netanyahu ba Yahuda ba? To, ku fahimci cewa Yahudanci ko Kiristanci aƙida ce, ba yare ba ne, ba wai launin fata ba ne, aƙida ce ta zuci. Idan mutum ya riƙe aƙidar Yahudanci ya zama Yahudu, hukunce-hukuncen da duk aka aza a kan Yahudawa ya shafe shi. Idan mutum ya riƙe aƙidar Kiristanci ya zama Banasari, duk abin da ya shafi Nasarawa na hukunce-hukunce ya shafe shi. Kada mu ce wai a'a, baƙaƙen fatar mu na nan cikin ƙasar mu su ba za a ce musu ahlul kitab ba, saboda su ba sa cikin family na wato Yaqub alaihi salam, wato su ba sa cikin Bani Isra'il, da haka ba su zama Kirista ba su zama Nasarawa ba. Wannan kuskure ba wanda yake da wannan fahimtar cikin malaman sunna, ba mu wannan fahimtar ba. Wannan wani abu ne wanda kwanan nan ya faru asali a nan ƙasar ba, kawai wasu malamai suka da suke babu ahlul kitab, za su da bani, amma Allah da manzon sa yake da ko da sauran muke da muke karantawa duk sun yi da kwanan kitab da Izziya da salar da ake karantawa da har zuwa Mustafa, duk sun yi da su a ahlul kitab. Da mutum ba yana ba a cikin kan Suna magana ko a cikin da da haka maganar cewa wai yanzu waɗansu mutane masu launi iri kaza sai ba za su zama ahlul kitab ba sai mai launi iri kaza, wannan ba abin da wannan kuskure. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nasaran Banu Najran da suka zo suka samu Annabi a masallacin sa, suka tattauna da shi, sakamakon zuwan su aka saukar da suratu Ali Imran daga farko ta zuwa ƙarshen ta. Larabawa ne, ba sa cikin kawai gidan Yakub, Larabawa ne, amma na Qur'ani ya sa musu suna ahlul kitab ya kuma sa musu suna nasara. Ba a nan ba ne suka mukabala wa qalat al-yahud laysat an-nasara la shay'a wa qalat an-nasara laysat al-yahud la shay'a wa min kulli kitab. Qur'ani ya ambace su nasara, ya ambace su yahud. Kuma a nan ne aka saukar da ayar mubahala cewa in sun isa su zo a mubahala, kamar hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu wa abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. A nan ne kuwa aka ce ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum an la na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Suratu Ali Imran, Ali Imran sura ce madaniya, da haka ba a sake hukunce hukuncen ta ba. Allah ya amince da suna ahlul kitab. Wai sai mutum ya faɗa wata kalma wadda ya kamata ma mutum da ya duk duniyar faɗa in yana bincike a kan littattafan addini, wai sai ce wai ai duk wanda ya zo bayan annabi sunan su ahlul qur'an, ba za su zama ahlul kitab, amma wanda suke kafin zuwan annabi suna kan aqidar kiristanci ko yahudanci su ne ahlul kitab, amma bayan zuwan annabi wai sunan su ahlul qur'an. To idan ba za ka to qur'ani kuma ya ci gaba da sauka yana ce musu ahlul kitab, sai kuma ka ce a'a, tun da ya zo ba za a ce musu ahlul kitab ba.
Ake amfani da shi ba.
Tabbas ba haka annabi faɗa ba. La ta'kulu fiha illa an la tajidu ghayraha tagsiluha wa na'am. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لكم. وعليكم السلام. Wani ya yi tambaya ne ba an sami ba. Abinda aya take cewa wa ta'amul ladzina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu min al mu'minat wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun muhsinina ghayra musafihin ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Allah maɗaukaki ce abincin waɗanda suke ahlul kitab halal ne gare su, wa ta'amukum hillun lakum, kuma abincin ku kuma halal ne gare su. Abin da ake nufi da ta'am a nan gurin shine zabiha, kamar da Abdullahi dan Abbas ya fassara to abin da ake nufi yankan ahlul kitab, idan sun yanka dabba ya halatta sun yankan su. Ka fahimta da kyau? Aha, ha kuma yankan ku halal ne gare su. In kun yanka dabba dan kun sayar musu naman ko kun ba su kyauta ya halatta su ci, ba a haramta musu ku ba su kyautar abin da suka yanka ba. Ya haƙuri, yawa. Ka gane ko? Wal muhsanatu min al mu'minat wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Haka ko musulmai an halatta musu katangaggu cikin matan Kirista wadda take katangantacciya, ba ta zina, ba ta alfasha, in mutum ya ga dama ya aura. Ha ko matan ku katangaggu kuma ko aura. Wannan kaga ana magana ne akan ahlul kitab gaba da wanda sun shiga ciki. To menene abin da zai kawo suka tsakanin wannan aya da wannan? Wannan tana magana akan halaccin cin yanka ne, wannan kuma ta ce karku ta musu a kwanan ne. Ci gaba da bayani, ku ƙyale shi karasa bayani.
Shi abin da a fahimta na nan wannan hadisi ga shi an ce kar a cikin kwano, kuma ga shi a can an halatta yanka, za a iya cin abinci. To shi ne nake ganin kamar ko wannan hadisin zai yi aiki tare da
Me zai hana? Ba abin da zai hana ta aiki tare da aya ta ce ya halatta a gidansa. Ya yanka dabba ya aji, ya baka naman danye, ka je ka gasa a gidanka, ka ci a kwanan sa kenan. Idan ya dafa a gidansa ya zuba a kwanan sa ya baka, ka ci a kwanan sa kenan a lokacin ko? Shine hadisi yana ka fahimta. Yau duk lokacin da mutum kansa tsare ka abu, to rinka yin haƙuri mutum ya bayyana abu. Da wani lokaci idan duk kowa ya gane shi bai gane ba shi ko sai ka ga ba a samu sakamakon da ake buƙata. Ne da kake so kuke kai koma da
Su yankan da suke na yanzu, akwai wanda na taɓa ji ina wajen ya yanka.
eh Eh. Wanda yana cewa ya ji wani dan musan zai yanka, ya yanka da sunan Almasihu, ya yanka da sunan Annabi Isa. To irin wannan ko ka je ya ambaci sunan Annabi Isa, ya halatta ka ci ko bai halatta ka ci ba? Dan mafi inganci bai halatta ka ci ba in ka je ya ambaci sunan. Amma in baka ji ba, za ka dama da za ka ci, ko ba za ka tambaye shi ba ce sunan wata ambata. Amma in ka ji, to ba za ka na
Tambaya na da shi ana magana amfani da kwano na
eh. Eh. Eh.
to a nan ina ga wanda suke hotel in ka je cin abinci a gurin, ina sakamakon mai shi abinci da cin abinci?
Wannan biya ke sai ka wanke. A inda matsalar take, wato a nan gurin sai dai kawai abin da za a ce abin da ya shafi hotel kila za ta iya ba mallakar wani mutum da ya ba ne ba, da ta iya wa idan a garin su ne ko inda suka fi yawa, ya zanto gaba ɗaya duk waɗanda suke da hannun jari a hotel ɗin da su ne. A nan da duk da haka ya zama mallakar su. An fahimta ko? To a irin wannan hali mutum zai iya yin wata dabara don ya fahimci addini. Wai idan mutum ya ga dama cikin da kansa sai ya duk ba zai tafi da kwanukan sa ba na cin abinci da ɗan tangaran ɗinka da ɗan cokalinka, ba zai yi wanda tafi da shi ba kwanuka ba, ɗan robar ka ta cin abinci da cokali dai da roba ɗaya, me ya zai zafi ka ci a zuwa mun nan sai me? Ko idan aka kawo ka juya a naka. La ta'kulu fiha illa an la tajidu ghayraha faghsiluha wa kulu fiha. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Imran bin Husayn radiyallahu an أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه توضؤوا من مزادة امرأة مشركة، متفق عليه في حديث طويل. Yace an karɓo daga Imran bin Hussein, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun yi alwala a ruwan da ke cikin salka ta wata mace wacce ke kuma mushrika ce, muttafaqun alaihi, wato Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi. Wannan kamar yadda ya kawo hadisin ne kawai a dunkule, ba wai nassin hadisi ne ya kawo ba, labari ne ba in ba haka ba hadisi ne mai tsawo. Idan ka duba shi cikin Muslim ko Bukhari din, wato ya kai shafi biyu ko sama da haka. Yadda takaitacciyar kissar take, sahabi ke cewa tafiya muka yi, da muka yi tafiya sai muka sauka a wani masauki, da muka sauka a masauki tare da Annabi da sahabbai, sai barci ya ɗauke mu. Gari ya waye, alfijir yake to har gari ya waye ba wanda ya farka, ba abin da ya farkar da mutum zafin rana. Yace mutum ɗaya ya farka, na biyu, na uku, na hudun mu sai zanto Umar dan Khattab. Sahabbai suna so su farkar da Annabi, suka ce amma ba mu sani ba, dan Annabi wani lokacin ko cikin barci ya yi masa wahayi, tunda idan suke barci amma zuciyarsa ba ta barci, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka tsaya. Umar dan Khattab da ya farka kuwa sai koma gefe guda yana kabbara da ƙarfi, Allahu akbar, Allahu akbar, har sai da Annabi ya farka. Da Annabi ya farka rana ta yi, kaga ba ya sallar asubahi ba ko? Saboda haka sai Annabi ya umarni cewa a tashi a ci gaba. Sai aka tashi aka ci gaba, aka ɗan bar wannan wurin da aka yi barci zuwa can wani wuri gaba. Sai Annabi ya ce to a tsaya a nan gurin a yi sallah. Sai aka tsaya nan gurin, aka tsaya aka yi alwala aka yi sallah. Annabi na gama sallah sai ga wani mutum gefe guda can gurin shi bai sallah ba.
Yace kan me yasa ana sallah ana alwala ai sallah kai baka sallah bai ce da na kwanta barci na yi mafarki, dan haka kaga akwai janaba kenan, sai yayi wanka, kuma ga shi ba da cikin ruwan da zai wanka. Sai annabi ce inna ma yakfika haka za, ya koya masa taimama, ya ce kasa ta ishe ka, ya nuna masa yadda zai taimama a yi sallah. Wannan ba Allah ya taimama, sauran sahabbai suka yi alwala aka yi sallah. Da aka gama sallah sai annabi ce to ga yanzu ruwan mu ya kare. Da aka sai tura mutane guda biyu, ya ce ku binciko mana cikin dajin nan ko za ku hango mana inda ruwa yake, ko labarin inda za mu samu inda ruwa yake. Sai waɗannan suka hau zuwa dawakin suka zagayawa, suna cikin zagayawa cikin dajin nan cikin sahara, sun sai gamu da wata mace da salkata guda biyu a kan raƙuminta, ta ci su da ruwa. Suka tsayar da ita, bayar Allah ina kika samu ruwa? Ta ce ruwa ai da gona muke tun je tsayar haka cikin sahara. Ta ce nisan inda nake da ruwan tun je iwar haka na ɗauko shi kun ganin nan yanzu ana. Sai suka ja raƙumin da suke kai da ruwa da suka kaɗa raƙumin aka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ya tafi Allah an samu ga ruwa a cikin salkata da kaza kaza. Annabi ya masa sandar da zuwa, bai ce komai ba, kawai ya kunce bakin salkar, ya ɗebi ruwan ya bayar, wanda zai alwala ya alwala, ya ɗebi ruwan kuma ya ba wa ya kuma kai wanka, ya ɗebi ruwan kuma ya ba mutane, kowa ya sha. Ruwa kuma yana nan kamar yadda yake. Allah. Sannan sai annabi ya cire mayafinsa haka, sai ya shimfiɗa shi, ya ce to bismillah kowa kawo abin da ke kayan marmarinsa. Wannan ya duba ya ɗauko dabino ya kawo, wannan ya duba ya ɗauko ciku ya kawo, wannan ya duba garin alkama ya kawo, wannan wata rubutacciyar furarsa in suna da fura ya kawo. Da aka harhaɗa sai da aka yi ɗauri guda, sai annabi ya ɗaure abin nan ɗinsa, ya ce ku kura ku kura. Ya ɗauki wannan abin da kansa ya kora a gaban sa tana cin raƙumi, ya ce kin san dai ruwan ki mu ɗaukar miki ko kofi ɗaya ba, ga shi ne yadda yake, ga wannan ko mun baki kyauta, a tafi gida lafiya. To wannan matan a mahallin shahid mushrika ce, ba ta riga ta musulunta ba lokacin, amma ga shi an yi amfani da ruwanta wajen me? Wajen alwala. To idan haka ne, me yasa a can gurin aka ce ba za mu ci abinci ba cikin kofunan su ko kwanukan su? Nan ga shi wannan kuma mushrika ce, an yi amfani da ruwanta, an sha, an yi alwala, an kuma yi wanka da shi. To shine sai suka ce wancan yana magana akan ahlul kitab, Yahudu, Nasara, wannan kuma ana magana akan wa? Mushrika ce, wanda ita ba ta cikin yahudu ko nasara. Za ku ga aka hukuncin su ya sha bamban da juna. Kun fahimta da kyau? Don saboda haka su waɗancan wato yahudu nasara ne, hukuncin su daban, da haka hukuncin wannan kuma daban. وعن انس بن مالك رضي الله عنه أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم انكسر فاتخذ مكان الشعب سلسلة من فضة، أخرجه البخاري. حديث أنس بن مالك أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم انكسر، ya ce akwai wani kofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake amfani da shi wajen shan ruwa, in kasara sai ya balgace. An gane ko? Wato ya karye kenan ko ya balgace. Fattakhadha makana sha'bi silsilatan min fidda, daidai inda ya bargace din sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sarka wadda take ta azurfa, ya sa ta zanto kamar ita ce marikinsa, yana amfani da wannan kofi. A farko da Bukhari. Yanzu wannan hadisin abin da yake nunawa, can baya an hana mu sha ko ci a cikin kofi na zinariya da azurfa ko a cikin kwano na zinariya da azurfa, amma ga kofin Annabi ya ɓalgace sai ya zo ya ciko a wurin da mai da azurfa kuma ya ci gaba da amfani. To menene bambancin wannan hadisi da wancan? Sai wannan ke nuna ashe kofin ya zamanto zallansa na zinari ko zallansa na azurfa shine aka hana yin amfani da shi wajen ci ko sha. Amma idan an yi da wani sinadari, kwano ko wani katako ko wata ƙasa, sai kuma aka zo wani wuri daga jikinsa aka yi masa ado da azurfa, shi kwanon gaba ɗayansa ba na azurfa ba ne, ado aka yi a wani wuri da azurfa, wannan ya halatta ka ci, ya halatta ka sha a cikinsa, tunda bai zama azurfa zalla ba, bai zama zinariya zalla ba. Saboda me? Saboda wannan hadisi.
Wani jinin zinarin ya yi jiya da wato zinarin ya ji wa kwano.
Ba dai gaba ɗayansa ba da zinari shi kenan.
Ba gaba ɗaya. Ana zuwa ta ga
Haka wani ya faɗa ɗazu, ya ce silba ta shiga ciki, Yace duk grade ne na zinariya, grade grade ne na zinariya da azurfa. Yanzu ka ga wannan bai shiga cikin karatu ba, na so ka baro ta kuma mu shiga wani abin da ba mu buga mu. Na.
Ina tambaya ne akan sallah. Akan sallah. Kan maganan tashi daga raka'a biyu, tashi da Allahu akbar da baki da kuma tashi sai an yi da Allahu akbar. Wannan abin nan shine nake neman inda aka samu wancan na farko wanda muka sani wanda shi wanke
Matsaloli irin waɗannan na saɓani, wato abin da muke so duk lokacin da za mu yi karatu, galibin tambayar ta shiga cikin karatu abin da muke karatu, dan kada mu san zuwa wannan karatu. Wato abin da ke faruwa shi ne, idan ka lura da masu sauraron karatu a yawancin ɓangarorin mutum, da mutum ya zauna bai mutu ba za a ba ma ya rubuta tambaya, to akan me ke tambaya? Bai ji abin da malam ce ballan suna tambaye shi ba. Wato shi tun daga gida yana da abin da yake son shi za a yi karatu a kai, shi kuma malam kila kuma da topic ɗinsa daban. To sai sa idan aka yi karatu, lokacin da malam ke yi, wanda kuma mai saurare baya tare da wannan abin da malam ke yi, dan akwai abin da yake sai shi za a faɗa masa, ya rubuta shi tun daga gida a matsayin tambaya. An bai ta ko sai malam ya wani wuri daban, masu saurare shi wani wuri daban. To saboda haka ina son mu rinka yin haƙuri. Idan aka ce misali yanzu ka ga kitabar sahara, jiya wani abu muka waɗansu hadisi daban ba su shafi wannan ba, yau kuma waɗansu hadisi daban ba su shafi wannan ba. Ka gani? To sai ka kullum karatu zai zama wato daban-daban har a taɓa kowane ɓangare mutum yake so a hankali a hankali. Ba a iya wa a gama ilimi gaba ɗaya lokaci guda. Wannan na faɗa ne don ya kasance tambayoyin su rinka shafar darasin da muka yi. Amma duk da haka ita wannan matsala an yi saɓani a kanta. Matsalar cewa idan kana sallah mai rakawoyi sama da biyu, idan ka zama kai zaman tahiya na farko, za ka tashi kai raka'a ta uku. To a ina za ka yi kabbara? A zaune za ka yi kabbara sannan ka miƙe, ko sai ka miƙe tsaye za ka yi kabbara, ko kuma za ka yi yunkura kana mai miƙewa da kabbara a bakinka? Maganganu ne guda uku. Akwai hadisin Abu Ya'la al-Musili wanda yake nuna kana daga zaune za ka yi kabbara sannan ka miƙe. Wannan ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Bukhari wanda ya fi wannan inganci, wanda ke nuna annabi na miƙewa ne tare da kabbara. Amma cewa sai ka miƙe tsaye kyan sannan kai kabbara, wannan ijtihadi ne malamai, amma babu hadisi a kansa. Wanda galibi malaman mazhabin malikiya sun tafi kan sai ka miƙe kai kabbara. Amma ko da mai littafin wannan Sheikhul Gumari, Sadiq al-Ghumari, Sadiq al-Ghumari, mai littafin Masalikud Dilala ala Matn Risala, kaga dan malikiya ne, amma ya rage akan wannan. Yace Allah hakika wannan ijtihadi ne da malaman mu suka yi, amma nassin hadisi ga abin da ake cewa Masalikud Dilala ala Matn Risala. An fahimta ko? Su abin da suke cewa ba za ka miƙe, ba za ka yi kabbara ba sai ka miƙe sai gaba ɗaya. Aka ce saboda me? Suka ce domin hadisi ya zo daga Umar ɗan Khattab ko Aisha suke cewa annabi ya ce, a suke cewa asalin sallah raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu ce, fazidat fil hadri wa abqiyat fil safari. Amma sai aka ƙara a cikin sallar zaman gida, aka ƙara raka'a biyu, wanda ita ce ta waje kuma ta ƙasar kuma aka ƙyale ta yadda take. Suke asalin kenan. Sai suka ce to kaga tun da raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu ce, yanzu ƙari ne aka yi daga baya har ta kai sama da biyu. To lalle lokacin da kake raka'a biyu ta farko ba ka yi kabbara ba sai da kake tsaye, kabbara harama sai ka yi ta. To bayan ka zauna kuma za ka ce maka an ƙara, to kamata yanzu ka kawo wannan ƙarin kuma kar ka yi kabbara sai ka yi. To kaga wannan ijtihadi ne. Karkashin wannan nan suka ce kenan sai in an miƙe, ba ya hadisin ne ce sai in an miƙe din za a yi ba. Da wannan ko yana nuna nassan aikin annabi yana miƙewa da kabbara, da kuma lafazin su can gurin yana kabbara sannan kuma ya miƙe. An fahimta ku?
Alaikum salam. Eh, dama ai karatu ko kun dakatar ne. Saboda haka masu alwala su yi haka kuma an sa tambayoyi. Ya haƙuri in ji na ya na bismillah mana ci gaba. Eh.
Mutum ne da ya auri mata kirista kuma ainihin abin da ya da yaran suna wanke kwano suna ba shi abinci a cikin gida. Ya zai kenan da wannan hadisi cewa zai sa
Wannan ainihin gidansa ne, kwanukan mallakar sa ne. Mallakar ta ita ba ya aure ta. Sai ya ware nashi kwanuka a rinka zuba masa ci. Eh, sai ya ware nashi kwanuka.
Assalamu alaikum.
Na.
Ina da hadisi na
Eh.
wanda muka yi bayani jiya.
Eh.
Wai shi wannan mutumin da ya zo masallaci ya zo fitsari aka zuba ruwa.
Ya gori. Eh.
Shin an zuba saboda shi mutumin kawai ne, ko kuma saboda najasa ne, ko kuma saboda ya yi mutane suna gani ne?
A'a, saboda kasancewa fitsari ne fitsari. Fitsari ne jisa ne, da haka aka zuba ruwa. Ko waye ko mutumin ƙauye ko na birni za abin nan, amma mu'amalarsa da aka yi ne yadda ba a yi masa abin nan ba, wannan an yi masa mu'amala da saboda kasancewarsa mutumin karkara ne.
Malam, dangane da wannan bayanin da shi Bala a kan wannan hadisi. Jiya ka yi bayani akan cewa wannan ya shafi kamar misali yara in suka yi fitsari ko a wani wuri haka a zuba ruwa kawai kamar yadda kai bayani jiya. Malam, fitsarin yaro ya hadda bayan gidansa, misali bayan gidan doki ana iya kwashewa. Dan tsarin da shi sai an wanke ne.
Za a kawo wannan kwashe da zuba ruwa ba zai sa na ta kawo da mutum ba.
Eh, nan kwashe bayan gidan. Dan abin da ya rage na saman yawa.
Dan wurin za a zuba ruwa ya wadatar.
Na alhamdulillah. Ko a kwano wannan ko a wani ko gurin leda ne wannan don
Rutuba ɗin da aka bari za a zuba ruwa. Ya sama.
Assalamu alaikum.
Ci gaba.
Allah shiga ta mana. A kwanan baya ka zo kayi wani faɗakarwa a wani masallaci da ke wasu Kaduna.
Eh.
Akwai wani bawan Allah da ya yi abin nan ya wata fatawa, amma da amsar da ka bayar tana da ɗan ƙarin, tana buƙatar ƙarin bayani.
San me yake ne?
Ya tambaye ka ne dangane da rubuta ayoyin Alƙur'ani a cikin masallaci. A irin fahimtar da na yi bayan da kai a wannan babu sahihin magana a kai, domin ka gani ne akan cewar mutane sa iya yin wasu ayyuka wacce yake yana da muhimmanci tamkar masallaci ɗin, wanda ayyukan za su taimaka ma raya masallacin fiye da ayoyin Alƙur'ani za a rubuta. To tambayan a nan ne ita ce, shin haramun ne ko kuma halal ko kuma makaruhi rubuta ayoyin Alƙur'ani a cikin masallaci?
Allah hakika baya cikin umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ko ayyukan sahabbansa cewa in sun gina masallaci kuma su rubuta ayoyin Alqur'ani. Tunda baya cikin ayyukan su, mafi kyau barin abu. Ka fahimta da kyau? Kamar yadda Imam Malik ke faɗa, dukkan abin da bai zama addini ba a lokacin su ba su zama addini a lokacin mu. Kuma ya ce lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa bima aslaha awwal. Babu yanda za a yi ƙarshen wannan al'umma ya gyaru sai abin da ya gyara farkonta. Saboda haka masallaci gini ne kawai ake don ya kare mutane daga zafin rana, ya kare su daga farmakin wato ainihin ruwan sama ko sanyin hunturu, su samu aiwatar da ibada bisa ga nutsuwa. Amma yi masa ado ko tazyin da ayoyin Alkur'ani, wannan baya cikin aikin Annabi ko sahabbansa, da haka bai dace ba yi.
Allah shiga ta malam, kenan ma ce bidi'a kenan.
Eh.
To alhamdulillah. Allah shiga ta malam, matsalan a nan ita ce, akwai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. Akwai masallacin Makka wacce ita ce alƙiblar musulmin duniya gaba ɗaya, wanda Allah ya mana ta alƙibla ce. Duk kusurorin nan guda huɗu akwai rubutun ayoyin Alƙur'ani a ciki.
Banda wannan tsarin ƙararrawa, akwai fenti, akwai ƙarafa masu tsada da aka rinka sawa a jiki, wanda duk bid'a ne su a masallaci. Rubutun wannan gararin sawa bai kai na wannan fente-fenten ba. Annabi ya hana zakarafatul masajid. Kasancewar abu ana yin sa a Makka ko a Madina Baya sa zama addini sai ya samu asali a cikin Qur'ani ko hadisi. Mutanen Makka da mutanen Abuja da mutanen Bauchi duk bayi ne na Allah, cikin su ba mu asumi, sa iya daidai, sa iya kuskure. Kawai inda suke da fifiko a cikin mu, su Ubangiji ya zanar da su a wurin da yake mafi kima, mafi daraja, amma bai ce ba sa yin kuskure ba. Bambancin kila kuskuren mu da nasu, mu idan an zama gurin barnan mu tafi aikin mu na daidai yawa, su kuma can gurin suna da kurakurai amma suna da alheri mai yawa. Duk yawan alherin baya sa a ce ba su yi kuskure ba. Ka fahimta da kyau? Har kullum aikin mutanen waɗansu gari ba shi zama addini sai qala Allahu qala Rasulullah, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Kaga yanzu misali a cikin gyare-gyaren da gwamnatin Fahad ta yi na wannan, bayan an gyara masallacin Madina sai kuma aka je aka gyara almasajid saba wanda ake kai alhazai ko masu umara ziyara. Almasajid saba ba su da asali a musulunci gaba ɗaya, ba su wuce shekara 100 da kirkirowa ba. Waɗansu masallatai ne aka zo aka gina lokacin daular Turkawa, aka ce wancan masallacin Abubakar ne, wannan na Umar, wannan na Usman, wannan na Ali, kuma dukkan su kusa da juna. Ko ni yanzu a ce ni abokinka ne, wannan abokinmu ne, mu haɗu mu bakwai, yanzu ƙofar gidana in yi masallaci, ga wani makwabta fa, kai ma kai naka masallacin, kai ma kai naka masallacin, mun kyauta wa junanmu. Nawa za a shiga a yi sallah kenan? To ballantana mutum ya siffanta sabon annabi ce sun yi haka. Kuma lokacin da sahabbai suka rayu har suka gama shugabanci shekara 30 suka yi, dan annabi ya ce khilafun nubuwa 30 sana. Shugabancin Abubakar Siddiq, Umar dan Khattab, Uthman, Ali bin Abi Talib shekara 30 ne suka yi, suka gama suka tafi. Ba shekara 30 ba, har zuwa shekara 500 wannan wurin a lokacin ma baya cikin garin Madina. To sai sahabbai su baro gari su zo daji su zo su yi masallatai guda bakwai, kowa ya nashi daban, dan ai sallah ko dan ai nuni. Amma kaga har yanzu ana raya su a Saudiya, raya su sai za su zama addini. Kuma idan ka tashi ka biya kuɗin aikin haji, kuka je cikin motoci bas bas da gwamnati take ɗauka, take abin da ɗaukan alhazai a kai su wuraren ziyara, hannun za a kai su, wanda baya cikin addini ziyarar wurin. Saboda haka kudurorin gwamnati daban, tsabagen addini kuma daban. Ka fahimci wannan da kyau. Yanzu duk kudurorin Saudiya game da siyasar ta duniya, alakar su da Amurka, alakar su da mai, sai mu goyi bayan su kawai mu ce don su Saudiya ne sun yi daidai. Kaga ai ba sai amma mun yadda can ne cibiyar musulunci, amma shi mace da abin da suka yi daidai. To adalci kamata mu yi wa kanmu kenan.
To a kan makallahu, babban matsalar a ciki ba wa'annan masallatai ya kuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani waje yake da muhimmanci a cikin tambayar nan tawa ba. Sai dai ita Ka'aba ita tafi kowanne muhimmanci domin ita ce alƙibla.
Ina ne?
In kana nan ita kake fuskanta, ita ce Allah ya saka maka alƙiblanka. In kana Maka ita ce alƙiblanka. Ba kuma yanda za ka yi sallah ita ce a zaman ibada ce. Babu kan da za a yi zamanto cewar ranar nan kana musulmi baka yi hamsin salawatin nan maka ka kira kanka kai cikakken musulmi.
Ba zai yi.
To kullum kuma za ka hamsin salawatin nan za ka fuskanci ɗakin Ka'aba shine alƙiblanka, kuma akwai wani matsala da ke bidiya ne. Yaya mutum, ya zuciyar mutum zai daidaita abin haka ya fi nutsuwa?
Yana da kyau wannan tambayar taka. Bayan an turo annabi an ce masa ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir, yayi shekara 13 a Makka, in zai sallah aka ba yake yi, ga gumaka 360 adadin kwanan shekaru, annabi na sallah suna nan. Ta yi ko ba ta yi ba? Ba a samu damar rushe wannan gumakan ba har sai da annabi ya zo aka je aka yi fatahu Makka da sandarin kasa na cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Idan sun zo umara da mushrikai suke yin dawafi, musulmai suna yin dawafi yadda Allah ya ce, mushrikai suna yin nasu na jahiliya tsirara suke yi, tsirara, har sai da aka saukar da suratul Tauba aka ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha, sannan aka hana su zuwa tsirara. Saboda haka akwai bambanci tsakanin wuri kaza akwai bid'a, kuma ni abin da na yi bid'a ne ko ba bid'a ne ba. Akwai bid'a da take shiga cikin aiki, akwai da a wajen aiki take. Bid'a da take shiga cikin aiki ita ce za ta rusa maka aiki, amma an zo an yi bid'a a wuri kai ka zo ka ibadar ka tafiyar ka sallah ko a wurin ibadar Yahudu. Abdullahi dan Abbas ya shiga cikin ibada, ya je ruwa ne ko mai ya kashi fakewa, Cikin ɗakin bautar Yahudawa, lokacin sallah ya kuma ya tashi ya sallarsa a wajen. Kaga ai ba ruwan shi da su, kuma Bukhari ya kawo hadisin, yana da cikin Bukhari. Kaga yana ganin waɗannan ababe ne masu sauƙi. Ina fatan ka fahimta. To alhamdulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A kasancewar da na yi tsammanin gobe zan tafi, to kuma sai Ubangiji ya kaddara tafiyar ba za ta zama gobe sai jibi.
Alhamdulillah.
Da haka gobe za mu dora akai inda muka tsaya yau.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Kaga duk masu tambayoyi ko da ba an sa gaba ɗaya ba ma an sa gobe ke insha Allah. To daga kai shikenan, amma kar ka manta kana yin tambaya da yawa sama da kowa.
Tambaya ita ce akan wancan masallatayya.
Eh.
Idan Allah ya hore muku kuɗi ta Saudiya, idan aka ɗauke ni akan yin sallah ciki take Wannan guda bakwai.
Wanne? A ƙwarai dama ba za ka yi wannan, tunda ba masallacin abin ba, ba su da wani asali, ba su da wani asali. Asali su kansu sun ajiye su ne kamar wuraren tarihi kawai. Ɗaya ne wanda na san ana kamsu salawata a ciki tunda yana kusa da titi, amma sauran duk kamar wuraren tarihi ne kawai, sai dai an kai mutane aka ta kai su ziyara wajen. To Allah fahimtar da sai mu yi haƙuri ko saboda kar a wai Imamu Shafi'i ke cewa idza tala majlisul ilmi falishaytan fihi nasib. Wai dan majalisin ilimi ya tsawo da yawa, to kuma sai shaytan ya samu rabansa. To kar ya tsawon da yawa, sai mu dakata a ko sai gobe idan Allah ya kafa da magariba kuma.